النور وبان، مرحبا بمن أتانا، أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا، أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا. ضيفنا أهلا بك، هللت أنوارك، أنت بين أهلك قد نزلت دارك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Masu kallonmu a wannan lokaci, marabanku da haɗuwa da mu a wannan fili. A wannan filin muna tare da babban shehin nan ne, Malam wato Rabi'u Daura, wanda shi muka gayyato domin ya zo ya bamu wato gudumawansa da kuma abunda ya ke ɗauke da shi a rayuwa, abunda ya gani, da yake su manya ne wanda sun ga jiya kuma sun ga yau. Saboda haka akwai abubuwan da za su hanga wanda mu ba za mu hango ba, kamar yadda ake cewa wato abunda babba ya hango, yaro ko ya hau kan dutse ba zai hango shi ba. Saboda haka malam, muna ma maraba a wannan fili. Salamu alaikum
Wa alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh.
Yawwa. To, a kai tsaye tambayan da muke tafe da ita a wannan bayani na farko, neman bayani na farko, malam ko zai ba mu tarihinsa a taƙaice?
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam.
To, ni an haife ni a Daura, local government ne daga cikin jihar Katsina. Sunana Muhammadu Rabi'u Aliyu Daura. Kuma na zauna can tun ina ƙarami, a gaban mahaifina muka fara karatu na ibtida'iya da karatun Alkur'ani. Haka muka ci gaba da yi har lokacin da na ɗan girma zuwa shekara 12, na tafi zuwa jihar Borno neman karatun Alkur'ani. Na yi shekara kamar 5 kuma na dawo. Allah ya bani iko na haddace Alkur'ani tun daga can. Na zo gida kuma sai na wuce Kano. Ina ƙoƙarin samun ilimin addinin Musulunci ga malamai daban-daban. Bayan na zauna Kano, na tashi daga nan Kano zuwa Kaduna. Na ɗan zauna Zaria kaɗan, bai fi wata 6 ba. Sai Kaduna da na je kuma, alhamdulillah, mun ci gaba da ƙoƙari, muna karatu ƙarƙashin Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ji kansa.
Amin, amin.
Kuma muna zuwa Jama'atu Nasarar Islam. To, daga nan dai Malam Allah ya karɓi rayuwarsa. Akwai wani babban ɗalibinsa a Tudun Wada, ana ce mishi Abubakar Abdulkarim. To, na ci gaba da zuwa wurinsa ina karatu har lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa. Allah ya ji kansa ya masa rahama.
Amin, amin.
Na'am, wannan shine takaitaccen rayuwa na. Kuma bayan na gama Jama'atu Nasarar Islam shekara 3, na shiga Ma'ahad Usman ibn Fodiyo nan Kaduna. Na samu diploma. Wannan shine iyakar da na tsaya.
Na'am. Ya yi kyau sosai.
Alhamdulillah.
To, kamar yadda malam ya bayani a cikin bayanin shi, ya taɓo ɗaya daga cikin manyan malamai waɗanda suke sun yi rayuwa a ƙasar Hausa, shine Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ko malam zai ƙara mana bayani kan wannan shehin malamin da irin gudumawan da ya bayar a wancan nahiya na ƙasar Hausa?
Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa ya masa rahama. Bayanin da zan ƙara a kansa bayanai ne masu yawa kuma masu ƙarfi. Allah ya taimake mu da wannan malami, ya ceci Afirka ta Yamma. Ba don zuwan wannan malami ba, da mutane musulmi sun halaka. Domin shi ya ciro mu daga cikin bidi'o'i da shirkoki da ayyuka na al'adu da sabon Allah, ya ja mu zuwa ga sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka shi ya raya Wato Afirka ta Yamma gaba ɗaya da ilimi da kira zuwa ga addini, wanda dama kuma shine mafificin kira. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Hakan.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban masu da'awa.
Hakan.
To masu da'awa sun yaɗu a cikin duniya tun daga sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'in, har zuwa ga malamai. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, irin gudunmawar da ya ba da a Afirka, zan ce ba Najeriya kaɗai ba, ya fitar da mu daga cikin duhu, ya sa mu zuwa cikin haske. Ba tashi ƙoƙarin karatu ba sai lokacin da ya tashi yana jawabi cewa lalle a tafi makaranta a yi karatu. Ɗalibai yara da mata da maza, kowa ya yi karatu. Ba za a gane barna ba sai an yi karatu. Kuma ba za a iya gyarawa ba ko an ga barna sai an yi karatu. Wannan kira na malam ya taimake mu ƙwarai da gaske. Mutane sun falka, musulmi maza da mata, an tashi ana ta karatu. To kuma babban abin da ya jawo tasirin kiran da Malam Abubakar Mahmudu Gumi ya yi, shi mutum ne wanda ba ruwansa da kwaɗayi.
Allahu akbar.
Ba ruwansa da kwaɗayi, domin mai da'awa ya zama mai kwaɗayi, da'awa ta karye kenan.
Hakan.
Ba za a yi nasara ba. Kana kwaɗan abin mutane, ka je wajen wannan ka roƙa, ka je wajen wannan ka karɓa, ka je wajen wannan ka roƙa, to da'awar ka ba za ta yi tasiri ba. Shi ba ruwan shi da abin hannun kowa, baya roƙon kowa. Haka ya tashi a cikin wannan tarbiyya mai kyau.
Allahu akbar.
Haka kuma ya ɗora almajiransa akan wannan tarbiyya mai kyau. Dan kana so kiranka ya yi tasiri ga jama'a, to kar ka yi kwaɗayin abin hannunsu. Wannan shine daidai. Sannan malam bai san tsoro ba, baya tsoron faɗin gaskiya ko gaban wa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka hukumomi sun ga sun san shi. Duk abin da ya taso na gaskiya, baya tsoron su, baya shakkar su, zai gaya musu gaskiya. To wannan kuma shine kaɗan daga abin da muka koya a wajen malamin.
Kamar ya yi wasu talife-talife haka da?
Ya yi littattafai da yawa. Akwai wani tafi da ya fara yi na tauhidi, ana ce masa Giza'ul Aulad. Yana bayyana sifofin tauhidi na rububiyya, uluhiyya, al'asma'u wa sifat. Sannan littafinsa na biyu sai tafsirin Alkur'ani wanda ya yi da harshen Hausa. Sannan sai na uku yawwa, Wanda mai Saudiya suka buga, kowane masallaci ana samun shi ana dubawa.
wanda Mujamma suka buga nan Saudiya.
Sannan sai tafsirin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an wanda ya yi shi da Arabiya, da Larabci ya yi shi.
na Larabci.
Waɗannan littattafai su ne littattafai wanda ya wallafa su akan addini. Akwai wani tarihin rayuwarsa wanda ya yi, abin da gwagwarmayan shi na farko da yadda da'awarsa ta zama har zuwa lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa.
Alhamdulillah. Saboda haka yanzu malam, kamar kana ga wasu darussa za mu ɗauka a rayuwar wannan bawan Allah, shehin nan da ya ƙaddamar da irin wannan hidima ga addinin Musulunci?
Darussan da za mu ɗauka a cikin rayuwar wannan malami, darasi na farko, mu yi kuɗin kamar yadda ya yi. Wani malami na cewa tashabbahu in lam takunu mithlahum.
Inna tashabbuha birrijali falahu.
inna Tashabbuha bil kirami falahu.
Falahu, na'am.
Ku yi kamanta ko ba za ku yi kamar su ba. Kamantawa da manyan mutane lalle akwai babban rabo.
Hakan.
Don haka abin da za mu koya cikin tarihin malam, mu guji abin duniya, ba ruwan shi da abin duniya. Bai damu da kuɗi ba. Bai damu da kayayyaki ba. Bai damu da komai ba sai ɗaukakar addini.
Allahu akbar.
Magana abin da ya damu da shi kawai, ya za a yi Musulunci ya ɗaukaka, ya za a yi mutane su fahimci tauhidi, domin an taso cikin lokaci wanda tauhidin ya gurɓace.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yan shirka sun ɓata tauhidi gaba ɗaya. Saboda haka nan ya taso cikin matsala babba. To wannan magana ta tauhidi ita ce a kanmu, kuma a kanta muke kira.
Gaskiya ne.
A ƙarƙashin kiransa ne aka kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Wannan ƙungiya ba abin da take yi, tana ɗabbaƙar da abin da malam yake faɗi na tauhidi. Saboda haka nan muna yawo gari gari, ƙauye ƙauye, lungu lungu, saƙo saƙo, muna isar da saƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, da inda aka gayyace mu da inda ma ba a gayyace mu ba, za mu je mai wa'azi mu karantar da mutane. To wannan shine babban abin da muka koya a wajen malam, kuma a kansa muke tafiya har yanzu. Makarantu, Ƙanana da manya, ibtida'iyya, mutawassida da sanawiya, duk suna nan an buɗe.
Na'am. Na'am.
Ana ta ƙoƙari.
Na'am.
Saboda haka wannan shine abin da aka koya a wajen malam.
Ya yi kyau sosai. Malam, ko me zai ce mana game da abin da ya shafi haɗin kai na al'umma musulmi a Najeriya ko kuma a ƙasashen Afirka, ko mu ce a gun ahli sunna khususan?
Na'am, haɗin kai shine babban al'amari wanda in ba mu haɗa kai ba, ba za mu je ko ina ba.
Na'am.
Na tuno aya mai girma inda Allah ke faɗi cikin Suratul Anfal ne ko? Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa tafaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir.
Illa Eh, Anfal.
Kafirai suna son juna, suna ƙaunar juna, kuma suna taimakawa juna, suna riƙe sirrin juna. In ku musulmi ba ku zama haka ba, takun fitnatun fil ardi, fitina za ta kasance a bayan ƙasa, wa fasadun kabir, da barna babba. To abin mamaki sai gashi waɗanda ba musulmi ba sun fi musulmi sirri, sun fi mu taimako, sun fi mu haɗin kai, sun fi mu son juna. Ashe wajibi ne mu yi koyi da su a cikin wannan fanni.
Na'am.
Ya za mu yi mu haɗa kai? Ya za mu yi mu so juna? Ya za mu yi mu taimaki juna? Allah ya riga ya faɗa cikin Alkur'ani mai girma, Suratul Ali Imran, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Na'am.
Ku yi riko ga igiyar Allah gaba ɗaya, kada ku rarraba. Igiyar Allah gaba ɗaya shine tauhidi. Kada mu yi daban-daban. Idan mutane suka yi daban-daban a cikin tauhidi, shikenan kuma ƙarfinsu ya rushe, haɗin kansu ya rushe. Amma idan suka haɗu, to komai ya yi kyau, za su kai kowace irin nasara in Allah ya yarda.
Na'am.
Saboda haka muna kira ga 'yan uwa, musamman khususan ahli sunna, da haɗa kai, da yarda da juna, da ƙaunar juna, da taimakon juna. To da wannan ne za mu ci nasara.
Gaskiya ne.
Kuma alhamdulillah mun biyo hanya.
Na'am.
Muna ta tafiya akan tsari kamar yadda aka tsara.
Na'am.
Muna fata Allah ya taimake mu.
Na'am.
Na'am.
Alhamdulillah. Sannan akarmakalla, kamar wasu matsaloli ne musulmai suke fuskanta a can ƙasar Najeriya, kuma misali wasu hanyoyi mala yake ga za a bi domin a magance waɗannan matsaloli ɗin?
Akwai matsaloli da yawa wanda suka taso ma ahlus sunna.
Na'am. Na'am.
Akwai matsalolin kiristoci wanda ba musulmi ba,
Na'am.
kullum su ne mana barazana.
Na'am.
Akwai matsalolin ahlus sufiya, mutanen sufanci, su ma matsala ne ga ahlus sunna.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai matsalolin 'yan shi'a, su ma matsala ce ga ahlus sunna.
Na'am.
Akwai matsalolin 'yan ƙalaƙato, ƙungiyar mai tatsini wanda ba ruwansu da littattafan musulunci sai alƙur'ani shi kaɗai, ƙur'aniyun. To su ma suna da matsala. To shawarar da nake bada, hanyar da za a bi a ci nasara akan waɗannan duk da na ambata, tsayawa ga Allah.
Na'am. Na'am.
A tsaya ga Allah, kuma a ci gaba da kiran mutane zuwa ga Allah.
Na'am.
Shine yafi.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wata sura, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu.
Haka ne.
Lalle waɗanda suka ce mu ubangijinmu Allah, kuma suka tsaya kan wannan kalma, ba su gayyara ba, ba su baddala ba, suna kiran mutane zuwa ga wannan kalma har lokacin da mutuwa ta zo.
Na'am.
To Allah yana cewa mala'iku suna sassauka gare su lokacin mutuwa. Ya nuna akwai alheri lokacin mutuwansu. To abin da nake magana da shi a nan, idan musulmi sun tsaya kan tauhidi,
Na'am.
a tsaya ga Allah shi kadai, a bautata masa shi kadai, ba za a haɗa shi da kowa ba, kamar yadda bayanin tauhidi ya gabata, tauhidin rububiyya, tauhidin uluhiyya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan aka tsayu a kansa, to shi ne abin da zai taimake mu haɗin kai.
Gaskiya ne.
Amma da an bar tauhidi shikenan sai a wargaje, sai wannan ya nan, wannan ya nan, wannan ya nan.
Gaskiya ne.
Amma idan kai ya haɗu, idan aka tsaya kan tauhidi, ana kiran mutane, ana kuma aiki da abin da aka karantar ɗin, to insha Allah kan musulmi zai haɗu.
Haka ne. Gaskiya ne.
Muna fata Allah ya haɗa kan musulmi ahlus sunna.
Amin, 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 amin. Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Sannan wasu shawarwari malam zai ba mu game da abin da ya shafi matasa da kuma su malamai da masu kuɗi da ma'aikata da masu iko, masu mulki? Waɗanda wasu shawarwari malam zai ba mu, zai ba wa kowanne daga cikin waɗannan Tawaga ɗin na al'umma.
Na'am. To su matasa dai shawarar da za a ba su, su dage neman karatu.
Na'am.
Matasa musulmi, musamman ahli sunna, ku dage neman ilimi.
Na'am.
Da ilimi ne ake kaiwa kowane irin ƙololuwan daraja, duniya da lahira.
Na'am.
Idan aka bar ilimi a baya, to shikenan kuma an lalace.
Na'am.
Inda ake so a kai duk ba za a kai ba, bukatan da aka sa gaba ba za a samu ba. Wannan shine babban kira ga matasa.
Na'am.
Sannan dunkulen mu ahli sunna gaba ɗaya, babban haɗin kai gare mu, mu riƙa ɗabbaka abin da muke faɗi.
Na'am.
Mun karanta Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, to a ga mu muna aiki da wannan kalma.
Gaskiya ne.
Amma ka karanta aya Allah ya ce a yi, kai baka yi ba. Ka karanta hadisi annabi ya ce a yi, kai baka yi ba. Ya zama a tamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun. Kuna cewa a yi kaza a bar kaza, a yi kaza a bar kaza, amma ku ba ku aiki da abin da kuka faɗi. Gashi ku kuna karanta littafi Alkur'ani a gabanmu, amma muna watsi da abin da ke cikinsa. Wannan ba alheri ba ne.
Na'am.
Saboda haka wajibinmu ne mu riƙa ɗabbakar da abin da ke ciki. Na kalli wata hira a tashan Aljazira wata rana.
Na'am. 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 Na'am.
Ana hira tsakanin wani musulmi ɗan Falastin da wani Bayahude ɗan Isra'ila.
Na'am. Na'am.
Sai ɗan jarida na tambayan musulmin, to me za ka ce ga ɗan uwan abokin zamanka Bayahude, me za ka ce akan Bayahude da Yahudawa? Ya ce Yahudawa kafirai ne, don ba sa ƙaunar Allah, ba sa ƙaunar annabi, ga ƙarya, ga saba alƙawali.
Na'am.
Duk alƙawalin da kai da Bayahude sai ya saba mashi.
Na'am.
Yana cewa Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce wani lokaci zai zo za a yaƙi a kashe Yahudawa, duk inda Bayahude yake sai mun kashe shi.
Na'am.
Har Bayahude ya tafi zai shiga cikin kogon dutse, dutse ya ce ya musulmi zo ga shi ka kashe shi. Zai hau bishiya, bishiya ta ce ya musulmi zo ga shi ka kashe shi. Ya ce lokaci na tafi za mu yi musu haka.
Allahu akbar.
Sai ɗan jarida ya karkatar da microphone wajen Bayahude. To kai me za ka ce ga abin nan uwanka ya faɗa? Ya ce eh, tunda ya ce annabi ya faɗa, magana annabi gaskiya ne. Duk annabawa abin da suka faɗi gaskiya ne.
Na'am.
Amma musulmin da za su kashe mu irin wannan yaƙin da yake faɗi, ya ce ba irin shi wannan musulmin ba ne, ba irin ka ba ne.
To. Na'am.
Ya ce ni ya nake ce kai lalatacce ne, ku lalatattu ne. Musulmin da za su yi wannan yaƙin suna zuwa nan gaba. Musulmi ne ahalus sunna, masu imani, masu jin tsoron Allah, ba su yin komi sai don Allah. Amma ku waɗannan ba ku da imani, ba ku jin tsoron Allah, ba ku yin abin da Allah ce a yi. Ya ce shaye-shayen giya da muke yi da su a ciki, zinace-zinacen da ake da su a ciki, duk wani ayyukan barna muna yi tare da su, ya za su samu nasara a kanmu?
Subhanallah. Subhanallah.
Ba su samu nasara a kanmu ba. Sai tsarkakakkun mutane waɗanda Allah ya tsarkake suka riƙe Alƙur'ani da sunna, to su ne za su nasara kan Yahudawa, amma ba waɗannan ba. Shi yasa wannan magana shi gaskiya ce. Duk lokacin da musulmi ke son Allah ya taimake shi akan wanda ba musulmi ba, ya ɗora shi akan shi, to ya riƙe gaskiya.
Gaskiya ne.
Abin da ka faɗa ka yi aiki da shi. Inda Allah ya ce a bari ka bari, inda Allah ya ce a yi ka yi. Wannan shine gaskiya. Sannan abin da ya shafi hukuma, mu a can ƙasar mu Najeriya kususan, hukumomi su ne suke kan malamai.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ba a yin komai sai abin da hukuma ta ce. Saɓanin Saudiya. Saudiya malamai ne sama da hukuma. Ba za a yi komai ba sai abin da malamai suka ce. Ko da hukuma ta tsara wani aiki za a yi, sai an tambayi malamai, za a yi kaza, za a yi kaza, yaya abin yake? In sun amince sai a zartas. Mun samu labari sun tuni haka abin yake tafiya. To saboda haka ashe bambancin mu da nuna sa su ne, idan ya zama addini kullum shine zai rinjaya, shi zai jagoranci, to komai zai tafi da sauƙi. Gyara ya zo.
Gaskiya ne.
Gyara ya zo.
Gaskiya ne.
Kaga yanzu nan da an kira lokacin sallah yayi, za ka ga da masu rumfuna da masu kantuna da masu aiki, kowa ya aje aikinsa an tafi masallaci.
Masallaci, haka ne.
Kaga musulunci ne a gaba. Mu kuma can da ke hukuma ce take jaye da mutane, ba ruwan hukuma da lokacin sallah yayi, ba ruwansu da ayi kaza Allah ya ce ko ayi kaza annabi ya ce, a'a. To wannan shine abin da muke wa Allah roƙo ya taimake mu, hukumomin su tsaya su ma kamar yadda Saudiya ta tsaya, malaman musulunci su hau sama. Duk shawarar da za a yi, akwai shawarar malaman musulunci.
To nan za a samu jagoranci mai kyau. Kuma malaman kuma a samu na kirki wanda za su riƙa ba hukuma shawara ta gaskiya, ba kwaɗayi, ba neman girma, shawara ta gaskiya. Mun koyi wannan daga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Kowace shawara ta zo zai faɗa. Lokacin da aka yi yaƙin Ojukwu a Najeriya, kana da labarin yaƙin Ojukwu?
Eh, ina ji.
To Yakubu Gowon Kirista ne a lokacin, shine shugaban Najeriya. Ya taimaki, ya zo neman taimako wajen Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Akwai wani kaya da aka saya na yaƙi zamanin Firimiya, amma an aje shi a Saudiya.
Sardauna kenan.
Sardauna. An aje kayan a Saudiya. Yanzu Firimiya ya mutu. Wanda aka je sayan kayan da shi baya nan. Ba wanda za a je a karɓi kayan nan da shi sai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Dan da shi aka saya. Malam ya taimaki Najeriya a je a karɓo kayan nan. Ya ce mai sauƙi ne. Aka tafi aka karɓo kaya aka kai. Shugaban Najeriya ya ce, malam, me yake so a yi masa? Me kake so a yi maka? Ya ce wa'azi, abin nan wa'azi na. Kira zuwa ga Allah.
Ikon Allah.
Sai ɗaliban wani ɗalibin shi Babu Gusau na ce, haɓa a kalmar kallahu, shugaban ƙasa yana tambayar ka me kake so a yi ma, sai ka ce wa'azi. To mu za mu ci wa'azi ne? Ka ce ya baka yan kuɗi man da a samu. Kai kana baka da buƙata, amma mu muna da buƙata mabiya. Shi za a ba shi dama ya ci gaba da kira.
Allah sarki.
Da kiran nan da za a yi nan ne yake ganin shine nasara.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, kuma gashi an ci nasara. Najeriya ta gyaru.
Gaskiya ne.
Abubuwan da ake gani na barna wanda kamar ba za su gyaruwa, alhamdulillah mun biyo hanyar gyaruwa. Muna wa Allah godiya, Allah ji kan wannan malami.
Amin, amin.
Allah ya saka masa da alheri.
Amin, amin. Sannan baka ambaci magana akan abin da ya shafi su masu kuɗi da ma'aikata ba, su kuma wasu shawarwari zaka ba su?
Masu kuɗi, ina kira zuwa ga masu kuɗi su taimaki talakawa. Akwai 'ya'yan talakawa da suke tasowa, ya yi karatun addini, ya tsaya daga sanawiya, bai tafi ko ina ba.
Sakandare kenan.
Sakandare. Wannan kuma ya yi karatun boko zuwa sakandare, bai tafi ko ina ba. Shi ba yi da kuɗi, babansa ba shi da kuɗi. To muna kira zuwa ga masu kuɗi, ko da za su yi ijara da su ne, su yi don ɗaukaka kalmar Allah.
Ijara?
Kamar a ɗauki yaron a kai shi makaranta, a biya masa kuɗin makaranta, a yi masa rijista, a sai masa littattafai, ya ci gaba da karatu. Idan ya yi aiki ya gama, ya samu aiki, za a dinga cirewa a cikin kuɗinsa.
Sai ya zo biya.
Har in bai yi fi sabilillahi ba, a dinga cirewa a cikin kuɗinsa ana biya. Mun samu labari ƙasashe da yawa suna yin haka. Suna taimakon jama'a su. Mutum ɗaya ya ɗauki nauyin mutum 10, mutum ɗaya ya ɗauki nauyin mutum 5, yana taimaka musu suna karatu. To da haka suke warware abinci, ya kai matsayin da ya samu aiki, zai dinga biyan kuɗin da aka kashe musu. Wasu kuma masu kuɗin suna taimakawa ne tsakaninsu da Allah. Ginin masallaci, ginin makarantu, taimakawa malaman makarantu, taimakawa ɗalibai. Yanzu haka akwai makarantar gidana, yara ɗalibai wanda iyayensu sun mutu. Wani mai kuɗi ya zo ya ce a lissafa wanda ba su da uba. An lissafa su sun kai mutum 90.
Allahu akbar.
Ya ce duk ya ɗauki nauyinsu zai biya.
Allahu akbar.
Da kuɗin makarantarsu da littattafansu.
Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin, Allah saka da irin waɗannan so ake nema.
Irin waɗannan ake so a cikin al'umma.
Yawwa, wannan shine. Waɗansu kuma suna taimakawa masu da'awa. In za a tafi da'awa kamar daga masallan kamar kai ka san Kaduna. To daga Kaduna za mu tafi da'awa kudancin Kaduna, wajen Kafancan, wajen Sanga, wajen Gwantu. To akwai buƙatar abin hawa, mota. Zai ɗauko mana mota, wani mai kuɗi ne. Mutane kaza take ɗauka, a yi tsadar motan ya biya.
Allahu akbar.
Mutanen nan mai za su ci? Za su cin 2,000 2,000 kowa a kuɗin abincinsa. Zai cire 2,000 biyu ya ba su. A tafi a yi kira a dawo. Kira na rana ɗaya kenan. In za a kwana 3, zai ninka abin da ya faɗa sau uku. In za a kwana 7, zai ninka abin da ya faɗa sau bakwai.
Allahu akbar. Allahu akbar.
A tafi a dawo.
Allah ya saka
Bayan an huta sati ɗaya ko biyu, a sake kiran wasu kuma su ma su shiga mota zuwa wani gari su tafi. Shi kuma abin da yake yi da kuɗinsa kenan. Kaga wannan ya nuna yana yin aikin Allah da dukiyarsa.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin, muna fata.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Su kuma ma'aikatan mu fa?
To ma'aikata, abin da ake so ga ma'aikaci, ya yi gaskiya, ya riƙe amana. Idan ma'aikaci bai yi gaskiya ba, bai riƙe amana ba, to ma'aikaci ya lalace. Duniya da lahira kuma. Lalacewar ma'aikata ta sa ake cin hanci da rashawa. Mutum yana neman wani abu ga hukuma ko a wani ofis, Sai ya ba da kuɗi sannan a yi mishi aiki. In ya yi aiki za a biya shi kuɗin aikinsa, sai ya ba da kuɗi sannan a biya shi. In wani abu yake nema, sai ya ba da kuɗi. Kaga ma'aikaci ya lalace.
Gaskiya ne.
Su ji tsoron Allah, su daina karɓar rashawa. Rashawa haramun ne. La'anallahu rashi wal murtashi.
Haka ne.
Allah ya la'anci mai ba da rashawa da mai karɓar rashawa. Mu ji tsoron Allah, su daina irin wannan.
Cin hanci.
Cin hanci. Kuma su daina tashi daga wurin aiki lokacin tashi bai yi ba. Da yawansu suna barin wurin aiki lokacin tashi bai yi ba. Ko kuma ya roƙi mai gidansa, zan je in ci abinci, sai ce to ka dawo lafiya. Cin abinci a yi sallah, ka ci abinci ka yi sallah, minti 20 ya ishe ka. Amma ya tafi zai awa 1 bai dawo ba. Kaga ya ci amana.
Gaskiya ne.
Ya yi ha'inci. Saboda haka wannan laifi ne. Ya shiga cikin tatafif, wani lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Shi ma wannan ya tauye mudu kenan, tunda ya tashi daga wajen aiki ya tafi gida lokacin tashi bai ba, shi ma ya rage mudu. Saboda haka irin wannan muna kira ga ma'aikata su ji tsoron Allah, su riƙe aikinsu da gaskiya, su riƙe aikinsu da amana, babu cin hanci da rashawa, ba komai sai haƙƙinsu. Duk wanda yake aiki ya zama ba zai aikinsa ba sai an ba shi kuɗi, ya ce haram.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan shine.
To Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma amin.
Ban sani ba ko akwai dan jan hankali da malam zai wa mata kuma na cikin gida?
Na'am.
Iyayen mata da
Iyayen mu mata, alhamdulillah, akwai buƙatar a jawo hankalinsu. Mata iyayen al'umma ne.
Haka ne.
Kuma ya kamata su ji tsoron Allah, su yi gaskiya, su riƙe amana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Al-imam ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, wa rajul ra'in fi ahli wa mas'ulun an ra'iyati, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya al-mas'ulatu an ra'iyatiha. Ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Haka ne.
Kenan dukan mu masu kiwo ne, kuma za a tambaye mu kan kiwon da aka ba mu. Kiwon da aka ba sarki shine shugaba ya zauna da jama'ar da yake mallaka bisa adalci da gaskiya da amana, kada ya zalunci kowa. Mai gida da aka ba shi kiwon matansa da 'ya'yansa da sauran yaran gidansa wanda suke karkashinsa, shi ma ya riƙe amana, ya ji tsoron Allah, kada ya ci amana, kada ya cuci wani, kada ya cuci kansa. Ita ma mace zaune a ɗakin mijinta ta ji tsoron Allah, ta riƙe amana. Zamanta a ɗakin mijinta kiwo ne aka bata tsakanin 'ya'yansa da dukiyarsa da dabbobinsa in yana da su. Ta ji tsoron Allah, ta yi gaskiya. Ranar tashin alkiyama Allah zai tambaye ta kiwon da ta yi.
Haka ne.
Saboda haka kuma wannan yana cikin ayyukansu. Mace matar aure wajibinta ne ta ji tsoron Allah, ta bi mijinta kamar yadda Allah ya ce ta bi shi, ta yi biyayya. Kuma in za a fito daga cikin gida don larura, ko zuwa asibiti, ko zuwa makaranta, ko zuwa ziyarar 'yan uwa, a fito da sifa yadda musulunci ya ce a fito da ita.
Da hijabi.
Da hijabi mai faɗi mai tsawo, a rufe jiki. Wannan shine ka'idar musulunci. Idan mace ta yi biyayya ga Allah, ta yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yi biyayya ga mijinta, wannan mata ana sa za ta samu rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala rabbal alamin.
To muna godiya ga malam, Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma amin.
Ya ƙara mishi albarka a rayuwa.
Amin.
Kuma ya sa mu amfana da abin da muka ji gaba ɗaya. A wannan lokacin muka kawo ƙarshen wannan shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا، أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا، أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا. ضيفنا أهلا بك، هللت أنوارك، أنت بين أهلك قد نزلت.